Saƙunan sabuwar shekarar Musulunci daga Shababul Faida, First Aid of Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya. Ƙungiyar agaji ta Shababul Faida ƙungiya ce wacce take gudanar da ayyukan agaji ƙarƙashin ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ta mabiya ta farkin Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, amin. A ƙoƙarin da wannan ƙungiyar agaji take yi na tallafa mabukata da kuma wayar da kan al'umma akan lamuran addinin Musulunci da rayuwa. Shugaban ƙungiyar agaji ta Shababul Faida na ƙasa, Alhaji Tijjani Alhaji Bako, shine da kuma bayar da tallafi ga marasa lafiya a wasu asibitoci da ke jihar Borno domin rage musu raɗaɗin rayuwar jinya. Ziyarar shugaban ta samu tarbe na musamman ga likitoci masu kula da majiyata domin su raba tallafin. Ya kuma bayar da tallafin ne ga likitocin da suke kula da majiyata domin su raba tallafin ga waɗanda suka dace da tallafin. Allah ya bashi ladan waɗannan ayyuka tare da masu taimaka masa cikin gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi, amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. A gurguje, kamar yadda muka tura takarda, ƙungiyar First Aid Group Shababul Faida Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya muke ba da wannan gudunmawa ƙarƙashin mai girma National Director, wanda shi ne ya ɗau nauyin wannan magunguna domin ganin murna na wannan wata, wannan sabon shekara na addinin Musulunci. Ya haɓaka, ya cire da aljihunsa da ƙarfinsa domin ya taimakawa 'yan uwanmu musulmai har ma da wanda ba musulmai ba. Shine aims and objective ta ƙungiya Shababul Faida First Aid Group. Shine wato Sheikh Sharif Dr. Tijjani Bako Abubakar, Allah saka mai da alkhairi, ya ce mu yi takekeniya ta musamman mu kawo wannan gudunmawa, sannan mu sake yi wa 'yan uwa da ba su da lafiya fatan alkhairi da kuma Allah ya ba su lafiya. Sannan kuma wannan saƙo ne ya ce ta musamman mu kawo mu yi handing over ga ɓangaren yara, saboda a tunaninsa da kuma duba wani ɓangarori na mata da maza da sauransu ana taimakawa. Shine shi ma dogon nazarinsa ya ce me yasa ba za a taimaka wa ɓangaren yara ba? So a ƙarƙashin haka ya ce mu kawo gudunmawa, don sai da muka zo muka tambaya me ya kamata a yi, me ya kamata a yi. Chief nurse ta bamu a rubuce, in ban manta ba, ta ce ga irin kayayyakin da ya kamata ake buƙata a asibiti domin taimakawa 'yan uwa. Wannan shine a taƙaice. A madadin Shababul Faida First Aid Group nake mana fatan alkhairi. Ni Yahaya Ali Chibok, ni ne State Secretary na Shababul Faida First Aid.
Yeah, well, thank you very much. Once again, I'm Dr. B. Shehu Mohammed, Medical Director of State Hospital. This donation will go a long way in assisting the indigent and the poor. You see, nowadays, because of this cash crunch and economic hardship as a result of this subsidy and others, it will go a long way in alleviating their sufferings. Not only the children, including the parents. Because usually it is the parents that buy or procure the items. The children cannot protect by themselves. So at the end of it, the whole family will be given. So we are calling on other philanthropic organizations as well as individuals to come in at this crucial time to assist the indigent. I think the reward cannot be quantified here in the world. Yeah, okay, thank you very much. Yes, we put in place some committees and way forward in order to distribute it adequately for it to reach the ideal individual. Not everybody. Those that can afford, let them buy it. But the ones that cannot afford, we usually link them up with a committee that is to tackle any free donation to be given to indigent patients, as well as the medical and social welfare department of the hospital. They will now try and pinpoint an individual that requires it. Okay, yes, this one is an indigent patient, he requires it. Then it's given. Otherwise, if you leave it like this, certainly it won't reach the desired goal. So we have a committee in place to take care of all these free donations, either from government, individuals, or from philanthropic organizations.
الله الله يا عباد الله، الله الله يا عباد الله.
الله الله يا عباد الله، الله الله يا عباد الله.
الله الله يا عباد الله، الله الله يا عباد الله.
Allah Allah ya ibadallahi, Allahu Allah ya ibadallahi.
A wani ci gaban kuma, shugaban ƙungiyar agajin ya shirya tarukan ƙarawa juna sani domin ƙara tunasar da juna akan ayyukan alkhairi. Wannan taro ya samu halartar shugaban ƙungiyar jam'iyyar Ansar Din Attijaniya na jihar Borno, Ashek Abul Fatih bin Shek Usman. An gabatar da wannan taro ne ƙarƙashin jagorancin Khalifa Ali bin Shek Ahmad Abul Fatih, yayin da Sheikh Malam Ali Isa Fizan ya gabatar da jawabai masu matuƙar fa'ida ga mahalarta taron.
Uwa, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana kuma ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci. Wanda munasabar wannan taruwa ita ce a zo a taru domin tunatar da juna ga wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na ganin wannan shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babban abin alfahari shine waɗannan mutane guda biyu da kuke gani, Sheikh Ahmad Abubakar Usman da Sheikh Ahmad Tijani Abubakar Bako, su ne suka ɗauko wannan hidima, suka kinki mota, suka kawo wannan nahiya tamu ko wannan gari namu. Wannan yana daga cikin karamomi Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, wanda wannan ƙungiya an kafa ta sama da shekara 50 da ta wuce. Amma duk 'yan failar da aka yi a garin nan na cikin shekara 50 ba wanda ya iya ɗauko wannan ƙungiya ta Ansarul Faida Tijaniya ya kawo ta ko Shababul Faida, sai waɗannan bayan Allah su. Shi Sheikh Tijani ni tun na ƙarami na san shi, saboda makaranta ɗaya muka yi, yana gabanmu, mun yi primary school tare, muna bayan muna yara ƙanana. To tun a lokacin mutum ne mai motivation a kawo abubuwan ci gaba. Tun a wancan lokacin yana cikin prefects na makaranta. Kuma wannan zikirin da kuka ji yayi, wallahi wallahi dukkan ku nan ba a haife ku ba lokacin da yake shi yake bayarwa, mu muke amshi. Tun a dan ma dama haka ne. Rayuwar primary school ba, tun a primary school yana bayar da zikirin. Idan mun zo assembly Wednesdays, su ne masu ba da zikirin, mu kuma mu ne masu amsa zikirin. Don haka bayan shekara ko 45 ya zo ya maimaita zikiri a cikin matasa, ni ban ga bakon abu ba. Wanda dai ba su san an yi ba to ba su sani ba. Amma dama shi yake jagorancin zikirin Wednesday assemblies. Sannan haka da muka zo secondary school, haka ya dinga fafatawa ga himma da ya yi wajen saka mutane makarantar nan ta Haya Islamic College, domin sunan shi a lokacin ɗan principal. Kuma principal ɗin lokacin da vocalist gefen diploma da NCE da wane ne da wane ne da Haya Islam duka principal ɗaya ne. To Allah da ikonsa shi yana Haya Islamic College, amma zai iya sa a ɗauki malami aiki.
Allahu akbar.
Admission kuma in dai ka bashi sunan ka ya shiga wajen principal zai fito maka da admission. A haka akwai mutanen da suka shiga makarantar a haka a haka a haka ba su da iyaka a yanzu haka. Waɗanda suka samu aiki a gurin har yanzu waɗansu ba su yi ritaya ba suna, waɗansu kuma sun tsufa sun yi ritaya sun bar gurin. Shi kuma Sheikh Ahmad Abdulbati Usman, ni ina cikin yaran da nake alfahari idan na yi rubutun larabci, wanda suka karanta larabci ɗaɗɗaya ne rubutunsu zai kai nawa. Wannan ta haddasa bi ni'matillah. Idan na yi rubutun larabci ɗaɗɗaya ne rubutunsu zai kai nawa, kuma idan na yi rubutun larabci ba kowa zai iya karantawa ba, shi kuma in yi nashi zan karanta. To ba wanda ya koya min rubutu gashi ba. Iri na iri na mun kai kaɗan ɗinsa yara ɗari. Shehu Ahmad Abdulbati Usman shi ya koya mana rubutu. Rubutun larabci da kuka sani.
Haddul thuluth, haddul ijaz, haddul riqa, haddul farisi, ba mu san su ba, a bakin shi muka fara jin su muna yara. Shi ya fara koya mana. Shi yasa har yau ina bugun ƙirji da shi, idan ba dan irin samun lapses na rayuwa ba, bai kamata Shehu Abulfathi Usman yana matsayin yanzu nan kamar yadda yake yanzu ba. Akwai challenges na rayuwa. Duk wanda kuke ji akan religious affairs, Pilgrim Board, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, ba wanda ya fi shi komi a cikinsu sai almajiransa, su ne a tare a wuri. Wannan na gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan shugabannin da kuke tare da su. To mu da ake ji da mu ɗin ma, mu ma almajiransu ne. Ba wani malamin da ya koya mana rubutu banda Shehu Ahmad Usman, babu shi.
An kuma gudanar da zikire-zikire na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إله الناس جل جلاله وحب رسول الله تعالى نبيا ألفت يمينا إنني لا يهم وما قلت برجا وما مسني سكر يغيب أمريا وإن قلوبي للعنام سعادة فلم يشك يوما من رآني وخفيا وما مسني سكر يغيب أكليا خطوبي للعنام سعادة وما قلت هذا دون إذني وإنني أكتم سر الله وعن غيري
وإن وذا
قلت من حب سيد مرسلين
عليه صلاة الله والطول شانيا تنورته حتى تهيرت إنما جلال رسول الله تمنيا عليه صلاة الله ثم سلامه تساوي صلاة الذاكرين قبيليا عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج المحبة قبليا.
Sheikh Khalifa Ali Abul Fatih shi ma ya gabatar da jawabai masu ɗaukar hankali a gurin wannan taro mai albarka.
Soyayya ne zai shiga kuma wadata zai kawo. Amma in kowa yana tunanin kansa da kansa, baya tunanin ‘yan uwansa, hasada za ta shigo, ƙiyayya za ta shigo. Da haka gobe.
An gabatar da dukkan waɗannan taruka ne a matsayin murnar sabuwar shekarar musulunci ta 1445 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, domin gabatar da addu'o'in fatan alkhairi ga ƙasar mu Najeriya, da nufin roƙon Allah ya yi wa shugabanninmu jagoranci wajen ciyar da ƙasar mu Najeriya gaba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana dawwammamen arziki a ƙasar mu Najeriya, amin.